So mutum tun yana ƙarami ya sa abin da yake so ya zama a rayuwar shi. Kun gane? Na farko ce ƙoƙari ya haddace littafin Allah. So da duk wanda ya haddace Alƙur'ani, komai zai mai sauƙi a rayuwar duniya da lahira. Sannan na biyu shine mutum ya zamto yana kira zuwa ga Allah. Saboda shine aikin da Allah ya turo annabawa da manzanni suke. So duk wanda ya haka kuma yana yi don Allah, Allah zai ɗaukaka darajar shi. Sannan sai na uku, mutum ya ƙoƙari ya karatu, ya koyi wani abu na rayuwa wanda zai iya taimakon 'yan uwan shi musulmi. Saboda ba kowane musulmi ne yake da daman zuwa makaranta ya karatu ba. Wasu ma suna can a ƙauye kuma suna buƙatar taimakon 'yan uwansu musulmi. To idan mutum ya karatu, ya tsaya ya abin da ya kamata, za ka ga yana taimakon mutane. Wanda yake taimakon mutane kuma, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa khairun nas anfa'uhum lin nas. Kun gane ko? Wanda ya fi kowa amfani a alkhairi a cikin mutane, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shine wanda mutane suka fi amfana da shi. Da kun ga annabawa da manzanni ba wanda aka fi amfana da su kamar su, don su suka zo da shari'a. Kun fahimta? So daga ciki kuma mutum ya ƙoƙari ya zamto abokan shi duka mutanen kirki ne wanda suke son karatu. Kada mutum ya yi abota da wanda bai son karatu. Duk wanda bai son karatu, kawai ku ƙyale shi, ku yi rayuwarku na karatu. Sannan na uku, banda wasa da sallah. Idan mutum ya kiyaye sallah, to rayuwar shi za ta yi albarka. Idan mutum bai kiyaye sallah ba, shine za ga yana ta samun matsaloli a rayuwa. To kiyaye sallah, karatun Alƙur'ani da kuma azkar. Azkar da yawan yi ma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam salati yana sa rayuwar mutum ya yi albarka. Sannan mutum ya ta roƙon Allah, Allah ya raya shi akan shari'a, Allah ya ba shi ilimi mai amfani, Allah ya sa ya zamto shi wanda al'umman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam su yi alfahari da shi. To idan mutum ya samu wannan, duk wani abu a duniya zai zo mai da sauƙi kuma Allah yana taimakon shi. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. Wata rana zan kawo ziyara makarantar ku insha Allah. Na san malami mai makarantar ku a Abuja yake zama ko? Eh, a Abuja yake zama. Insha Allah ku za mu zo. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum. Barakallahu fikum ya khalifa.